Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya na ta ce har yanzu akwai sauran rina a kaba dangane da yajin aikin da ta janye. Masu ruwa da tsaki sun fara kokawa dangane da makomar karatun yara ɗalibai a Najeriya biyo bayan har-haren 'yan ta'adda a makarantu. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar akalla mutane 20 ne suka mutu, wasu kuma da dama suka ɓace bayan wani kwale-kwale da ya kife a arewa maso yammacin Congo. Haka kuma za ku ji cewar ministan harkokin tsaron ƙasar Pakistan ya buƙaci Isra'ila da ta fito fili ta yi wa duniya bayani game da yarjejeniyar tsakaita wuta da aka cimma tsakaninta da Hamas. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Ali Musa Aliyu. Shugaban gudanarwar Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil Adus ya bayyana muhimmancin bayar da horon karatun fannin injiniya aikace ga ɗaliban da ke karatu a ɓangaren. Shugaban gudanarwar jami'ar, Farfesa Musa Tukur Yakasai, ya ce fannin kimiyya da fasaha ba wai kaɗai karatu a cikin aji yake da buƙata ba. Ɓangaren na buƙatar a dinga cuɗanya ɗaliban da waɗanda suka san ilimin a aikace. Gadi ƙarin bayani. Da yake bayyana tasirin samun ilimin ɓangaren kimiyya da fasahar zamani da na injiniya a zahirance ga ɗalibai, Farfesa Musa Tukur Yakasai ya ce samun ilimin fannin a aji kaɗai ba zai wadatar ba, har sai an koma tsarin da Turawa suka runguma na sanin aikin a zahirance baya ga na ajuzuwa.
Maimakon kawai malamai da kila ba su da ƙwarewar yadda harkoki suke a zamani a fili, wanda kawai ya je digiri ya zo ya koya yaro, ba shi ne mafita ba. Ya kamata a ce a samo ƙwararru wanda suka san me yadda abin yake zahiri, su zo a rinka tarayya a ciki.
A nasa ɓangaren, shugaban injiniyoyi na jihar Kano, Dr. Murtala Garba, ya buƙaci ɗalibai da su mayar da hankali wajen sanin wannan aikin na injiniya a zahirance.
Jan hankalin da za mu yi musu shine, shi injiniyarin dole sai ka san abin. Ba abu ne da zaka karanta ka haddace ba, abu ne da zaka karanta ka fahimta, domin zaka koma ne ka je ka ringa al'umma aiki. Zaka je ka yi aikin da al'umma ne za su zo su bi. Idan baka kiyaye ka san shi ba, shine yake janyo collapse, ko baka gane ba ne? Amma abin duk da ka sani, ɗayan biyu ne. In ka zo aka ce a'a, ai yayi kuɗi, sai ka ce to kai iya ilimin ka kenan, a inda zaka tsaya zaka resisting, saboda ka san repercussion ɗin da zai auku daga baya. Hawa huɗu ne. Akwai wanda yake injiniya wanda suka yi karatun digiri, akwai wanda suke technologies wanda suka karatun HND, akwai technicians wanda suka karatun diploma, akwai wanda suka yi technical ma da ake kira craftsmen. Duk ana ba su. Ai kaga yanzu magana da na yawa shi president kenan, dan ya kasance duk foreigners nan da suke zuwa, ko da suna da nasu na ƙasar su, wajibin su ne in sun zo nan su zo su yi rijista da Council for Regulation of Engineering na nan. Shine za a gwada su, za a jaraba su, sai a san wace level, wani level na certificate za a ba su.
Yayin da kwamishinan ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, ya buga misali da ginin gadoji da titin ƙasa da gwamnatin jihar Kano ke yi a matsayin makamar sanin aikin injiniyan a zahirance.
To saboda sun samu labaran irin hoɓɓasa da gwamnatin jihar Kano take yi akan ayyuka wanda ake kira infrastructure generally, wanda ya haɗa da underpasses da flyovers, shine suka zaɓi wannan guri a matsayin wanda za su zo su gane wa idansu abin da ke faruwa. Alhamdulillahi, mun je inda an ke wannan aikin na flyover da underpass, sun ga irin aikace-aikacen da ake yi. Kuma yau mun kawo su inda ake shi zuba babban abin da kira beam, prestressed beam. Shi ma gashi ana ta aiki, kuma sun ga aikin yadda yake, kuma alhamdulillah sun gamsu da irin ayyukan da jihar Kano take yi.
Najeriya da yana fuskantar rushewar gine-gine kusan sau 300 a duk shekara, wanda masana ke alakanta hakan da rashin ingancin injiniyoyi da kuma kayan aikin ginin. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya. Canan kuma masana da lauyoyi na ci gaba da tsokaci dangane da tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje, Abdullahi Umar Ganduje, kan sabon shirin da ya shafi kafa ƙungiyar tsaro mai zaman kanta domin tallafawa tsaro da kuma ma'aikatan da aka sallama daga hukumar Hisba. Gade ci gaban wannan rahoton daga wakilinmu Aliyu Wali.
Tsohon gwamna Ganduje ya ce shirin na nufin ɗaukar ma'aikatan Hisba 12,000 da gwamnati yanzu ta kora, korar da aka yi musu babu adalci. Ya dai bayyana hakan ne lokacin karɓar rahoton alƙalman waɗannan ma'aikata daga Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, shugaban kwamitin tantance wanda abin ya shafa. Kwamitin nasu ya tantance bayanai tare da tuntuɓar ma'aikata da aka sallama, yana mai tabbatar da cewa duk sun kasance cikin wannan sabuwar tafiya. Ana sa ran tsohon kwamandan Hisba Ibn Sina zai karɓi jagorancin sabuwar ƙungiyar da ake shirin kafawa, wadda za a kira da suna Khairun Nas. Ibn Sina ya bayyana cewa an riga an kafa kwamitin tantance mutane da suka nemi sha'awar shiga wannan ƙungiya, kuma za a buɗe ƙofa ga kowa da kowa, ba wai na korarru ko na takamaiman rukuni ba. Game da batun alawus, Ibn Sina ya ce aikin zai kasance na sa kai gaba ɗaya, sai dai gudunmawar za ta fito daga jama'a ko kuma daga ƙungiyoyi. Da wannan gudunmawa ce za su taimaka wajen samar da tallafi ko kuɗaɗen da ake buƙata domin gudanar da ayyukan na musamman. Umar Bala Muhammad shine kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Dala, cewa yake alƙalaman da ake batun na 12,000 shine ma kusan adadin jami'an Hisba na Kano baki ɗaya.
Gaba ɗaya 'yan Hizba da suke a jihar Kano, ai ina jin wannan lambar ta 12,000 ba su wuce haka ba ko da kaɗan. Idan wannan bawan Allah ya ce gwamnati ta kori 'yan Hizba 12,000, to an kori 'yan Hizba duka kenan da suke jihar Kano.
Barista Lawan Lawan lauya ne mai zaman kansa. Mun nemi ya ƙarin haske kan wannan yunkuri na tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje a mahanga ta shari'a da doka.
Duk wanda ya san shi mai girma tsohon gwamna Ganduje ya san yana da Ganduje Foundation, wanda wannan foundation yana nan kusan shekara 30, kuma yana ayyukansa na taimakawa musulmai, taimakawa masallatai, taimaka ƙoƙarin faɗakar da maguzawa, wa'azin maguzawa da shauran ayyuka na addini, wanda tun muna yara duk mun saba ji a rediyon jihar Kano ana maganar Ganduje Foundation, Ganduje Foundation. Saboda haka in wannan ne, ai kaga ba wanda zai ja masa, amma ya ce zai kafa Hizba mai zaman kansa, to ba shi da hurumi a doka, kuma idan ya yi ma sunansa ɓatacce, ba wani abu da za ta iya yi wannan Hizba mai zaman kanta a hukumance.
Lauya mai zaman kansa kenan, Barista Lawan Lawan. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Wali a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta tarayyar Najeriya NARD ta bayyana cewa dakatar da yajin aikin da ta yi na shafe kwanaki 29 tana mai yi dai baya nufin wato gama cimma matsaya da gwamnatin tarayya. Shugaban NARD Muhammad Suleiman ne ya bayyana haka a wani taron gaggawa da majalisar koli na ƙungiyar ta gudanar. Yana mai cewa an dakatar da yajin aikin ne dai na tsawon makonni 4 domin baiwa gwamnatin tarayyar Najeriya damar ta aiwatar da muhimman batutuwa da suka gabatar. Ya ce an cimma matsayar ne dai bayan da aka sa hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da kuma ta ƙunshi ci gaba da aka samu kan manyan makarantu ko kuma bukatu guda 19 na ƙungiyar, ciki har da biyan bashin albashi da alawus alawus da sauran haƙoƙinsu. Suleiman ya ƙara da cewa dai majalisar kolin ta dakatar da yajin aikin ne a matsayin wata alama ta kyakkyawan fata domin ci gaba da sa ido kan yadda gwamnati za ta aiwatar da alƙawurkan da ta ɗauka. Masu ruwa da tsaki sun fara kokawa dangane da makomar karatun yara ɗalibai a wato makarantun Najeriya sakamakon yawan har-haren 'yan ta'adda a wasu makarantu daban-daban na faɗin ƙasar. Masu ruwa da tsakin dai sun bayyana takaicinsu ne game da ƙaruwar har-haren 'yan ta'adda akan makarantu, inda suka ce hakan ba ƙaramin koma baya ba ne ga harkar ilimi, musamman a yankin arewacin ƙasar da ke zama ko kuma da ke fama da yawan marasa makaranta zuwa makaranta. A cewar su, hare-haren dai 'yan ta'adda a makarantu musamman a kwanakin baya-bayan nan ya hana dubban yara ɗalibai zuwa makarantu biyo bayan rufe su da aka yi saboda fargabar satar ɗalibai. A wani rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta fitar, ta bayyana cewa dai kimanin ɗalibai 20,000 ne yanzu haka rufe makarantun ya shafa a ƙasar, bayan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin rufe makarantu kusan 41 a wani mataki na kare rayukan ɗalibai. Ƙungiyar Fitilar Matasan Gaida a ƙaramar hukumar Kumbotso ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran masu ruwa da tsaki da su kai musu ɗauki a unguwar kan abin da yake damun su na rashin hanya da makarantu da asibitoci a yankunan. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne dai a lokacin da ta kira wani taron manema labarai, inda ta bayyana cewa dai tana buƙatar gwamnati da ta duba halin da suke ciki.
Abokin aikinmu Rabi Hashim Sharifai na da cigaban wannan rahoton.
Rashin asibitoci da makarantu da hanya a yankin na ci gaba da ciwo al'ummar tuwo a ƙwarya. Yusuf Idris shine shugaban ƙungiyar Fitilan Matasa, ya bayyana mana halin da suke ciki a yayin zantawarmu da shi.
Muna da ƙorafe-ƙorafe da dama, musamman wajen ganin makarantu na firamare da na siniya. Gaskiya muna jan hankali akan mai girma gwamna a duba, muna kira akan mai girma gwamna a duba, domin wannan abu ya ishe mu matasa. Mun motto ɗin ƙungiyarmu, gina mu don goben mu ta kyau. Idan har ilimi bai gini ba, to goben tamu ba za ta yi kyau ba. Lafiya ba mu na asibitai, asibitanmu shakatafai ne. Mai girma gwamna, mun san ka, mun san waye kai, adalin shugaba ne, balaraban gwamna. Muna mai kira, muna mai jan hankali a kanka, ka duba wannan unguwa tamu, ka duba mu Gaida Kumbotso Local Government. Mai girma gwamna, muna kawo kukanmu ga mu matasa.
Haka kuma mun ji ta bakin wasu daga cikin al'ummar yankin.
Wannan korafin nasu haka yake, don ya rage ma wasu abubuwa, saboda a gaskiya maganar da ake, makaranta fa babu ita a wannan yanki. Makaranta mai suna ta gwamnati, tun daga kan firamare, ƙaramar sakandare zuwa babbar sakandare, babu ita a wannan unguwar. Sannan babu asibiti wanda akalla mata za su je su haihu.
A hakikanin gaskiya, waɗannan matsaloli ne da sun damu al'ummar wannan yanki sosai, kuma ba wai matsaloli ne da suka fara yau ko jiya ko shekaran jiya ba. A'a, gwamnatoci ɗaya, biyu, uku duk sun zo sun wuce, matsalolin suna nan, ba abin da aka yi akai. Muna da matsala ta makaranta. Har yanzu magana da nake maka, baka da wata makaranta da za ka ɗauki yaron ka je ka kai shi ya yi karatu ta gwamnati a wannan yankin da muke ci gaba ki ɗaya.
Muna da ƙorafe-ƙorafe kamar da yan uwa suka yi magana. A hakika ba mu da makaranta a wannan unguwa tamu ta firamare da sakandare da kuma asibiti. Ga wannan kwata da ta taho, tun daga aka aikin sabon titi ta zo ta tsaya, ba karasa aikin ba. Wato gidaje sun rushe, an samu hatsarurruka da dama a wannan unguwa. Kamar yadda da jawabi ya gabata, mu wannan unguwa muna da fili. Akwai chairman na karamar hukuma da ya gama a wancan gwamnati ya samar da fili a wannan unguwa. To mun rubuta takardu iri-iri, muna da duk acknowledgement na a zo a gina mana wannan makaranta, amma har yanzu abun ya gagara. Fili muna nan da shi, gwamnati ta bayar ta karamar hukuma, har ofishin mai girma gwamna an kai takardu, an kai, an bamu acknowledgement, muna nan da su a ajiye. Filin yana nan har yanzu, ko a shashi ɗaya ba a gina ba.
Rabi Hashim Sharifai a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Conan kuma an yi kira ga iyaye da su, wato an yi kira ga ɗaliban da suke saukar karatun Alkur'ani da su dage da ci gaba da neman ilimi domin samun makoma mai kyau. Kiran hakan ya fito ne daga shugaban makarantar Khadija Musa, wato da ke karamar hukumar Fagge a jihar Kano, yayin bikin saukar Alkur'ani ga ɗalibai 25 a ranar Lahadin nan. Saratu Abdulkadir Giginyu na da ci gaban wannan rahoton.
Da yake bayyana mahimmancin ci gaba da neman ilimi bayan ɗalibai sun yi sauka Alƙur'ani mai girma, Malam Kabiru Abdu Blouse ya nuna takaicinsa dangane da ɗabi'ar da wasu ɗaliban ke nunawa ta ƙin komawa makaranta bayan sauka.
To alhamdulillah, yau ba abin da za mu ce sai godiya. Ga shi Allah ya kawo wannan rana da yaran nan suke sauka su 20. To alhamdulillah, duka ga manyan mutane sun haɗu, ba abin da za mu ce sai alhamdulillah.
Shi ma a nashi ɓangaren, Sheikh Umar Sani Fagge ya ce wanda ya gina mai karatun Alƙur'ani kamar ya gina al'umma ne.
Ginu da ilimi da ya samu abin da ake buƙata fiye da gangan jiki. Allah ya alkawari wanda duk ya raya mutum mai rai, to Allah madaukin sarki zai rubuta masa kamar ya raya mutanen duniya ne gaba ɗaya. Wanda ya raya mutane da ilimi, karatun Alkur'ani da sauran ilimai iri-iri, to ya yi wa mutane gudunmawar da babu irinta. Wannan makaranta, lokacin da aka buɗe ta zuwa yanzu, Allah madaukakin sarki ya sa an samu masu karatu da yawa wanda suka yi ilimi, sun tafi makarantu manya-manya, sun yi digiri da digirgir, wani sun yi masters, wa'yansu ma suna yin PhD a cikin makarantar gabaki ɗaya. Saboda haka Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan magabata, Allah ya raya makarantar, Allah ya raya masu raya ta.
Da yake bayyana godiyarsa, Malam Tijjani Bala Kalarawi ya gode wa baƙin da suka halarci zuwa gurin saukar karatun Alƙur'anin mai girma.
Ina maraba da kumanda na brigade na nan Kano, shi ma na raka shi ya tafi. Wakilin kwamishinan 'yan sanda, wakilai na kwamishinan 'yan sanda, aka gasa nan har yanzu suna zaune. Wakilin mai martaba ko mai girma ainihin gwamnan Kano da mataimakinsa DG, shi ma na gansu gashi ya tashi, shi ma ya fita. Ina musu maraba da zuwa AA Rano da Hamisu ɗan kaka da sauran mutane wanda suka zo girmama makarantar mahaifiya. Ina musu addu'a, ina musu fatan alkhairi. Su Malam Ya'u Dodo, dama wanda ya fara magana aka nema a tsaye da shi, Dr. Umar Gani, ai shi uban makaranta ne.
Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mafi alkhairi a cikinku shine wanda ya san Alƙur'ani kuma ya koyar. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa.
To har dai daga ɓangaren saukar, anan ma an bayyana iyayen yara a matsayin ƙashin baya wajen gina tarbiyya da samun ilimi ga 'ya'yansu, inda aka buƙace su dai da su riƙa kula da shige da ficen 'ya'yansu, musamman idan aka yi hutu, wani lokacin da suke gida da kuma waɗanda suke cuɗanya da su. Shugabar makarantar Raudatu Tarbiyya Islamiyya Nursery and Primary School ne, Malama Fatima Ahmad Tsakuwa ce ta bayyana haka a yayin bikin saukar ɗalibai guda 50 karo na 11 da kuma ƙaddamar da littattafai mai taken "Sirrin Zamantaka wato Takaba da kuma Hikimar Shari'a a cikinta".
Malama Fatima Ahmad Tsakuwa ta ce iyayen yara suna da gagarumar gudunmawa wajen ganin 'ya'yansu sun samu ilimi mai cike da tarbiyya, sannan ta buƙaci su da su riƙa kula da shige da ficen 'ya'yansu, musamman idan an yi hutu suna gida, don hana su yawo da yara ɓata gari.
Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Gaskiya abin da zan iya bayyana ma ba zai bayyana ba, sai dai in faɗi iya abin da nake jin daidai gwargwado zai zo harshe na. Na farko dai ina yin godiya ga dukkan yan uwa da abokan arziki, kuma ina godiya da wannan hukuma ma ta gidan rediyo, musamman ita shugabar tafiyar, inda ta tako ta zo ta bamu gudunmawa kuma ta nuna farin cikinta. Gaskiya wannan abu yi min daɗi, kuma na tabbatar ita ma Malama Hajiya Halima tana can ta ne mana addu'a. Saboda haka ina godiya, farin ciki gaskiya. Wannan ba ban taɓa zaton zai zo gun nan ba ya zo. Wallahi ni ba saukacce ta ban farin ciki ba, ba taron ba, irin mutanen da suka zo suka amsa kiran nan, Allah ya san na ji daɗi. Saboda haka ba zai ƙare ba. Sannan littafi kuma an yi shi ne sakamakon halin da aka samu kai a ciki. Na san akwai shirye-shirye da yawa da na yi akan rayuwa bayan takaba. To dama ina nan ina zaune ina ta yin littafi. Saboda haka wannan zama da aka yi, littafi aka yi, kuma ina fatan wannan littafi Allah ya sa ya amfani shauran yan uwana mata, domin kowace mace ba ta da tabbacin ita za ta mutu ko mijinta ne zai mutu, ba mamaki.
Mun ji ta bakin ɗaya daga cikin iyayen ɗalibai kan wannan taro.
Muna yi wa Allah godiya da wannan rana da Allah ya nuna mana. Muna gode wa shugaban makarantarmu. Muna gode mata, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sa ta fi haka. Wannan gidan rediyo su ma Allah ya ƙara musu ɗaukaka.
Haka kuma su ma wasu ɗaliban makarantar sun tofa albarkacin bakinsu.
Ina nuna farin ciki na ga wannan sauka da Allah ya kawo mana ita, kuma ina jin hankali akan ɗalibai da su dage su yi ƙoƙari su dinga zuwa makaranta, saboda mace mai ilimi zinariya ce. Mace ɗaya tana iya jan al'umma 1000 su zama nagari. Don haka mu yi ƙoƙari, wata rana sai labari.
Muna godiya da Allah, muna cikin farin ciki a wannan rana sosai da Allah ya bamu iko muka kammala karatun Alkur'ani mai girma a wannan makaranta mai albarka. Muna muku ada kuma Allah ya ci gaba da ɗaukaka ku, talabishin ɗinku da gidan rediyon ku. Allah ya ƙara mai makarantar mu lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani. Allah ya ji kan iyayenta, Allah ya ci gaba da ɗaukaka mu, Allah ka ba mu ikon mu yi riko da abin da muka karanta.
Daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron akwai shugabar gidan rediyo da talabijin ta Muhasa, Hajiya Aishatu Sule. Rabi Hashim Sharifai a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran mu da sauran shirye-shiryen mu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukan mu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @MuhasaTV. Ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu.
Madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Jagoran sabuwar gwamnatin Gini Bissau, Janar Horta Inta-A, ya naɗa wani wato na hannun daman hambararren shugaba Umar Sissoco Embalo a matsayin Prime Minister. A daidai lokacin da ake zafafa caccaka daga ƙasashen duniya game da juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar. Jagoran sabuwar ƙungiyar mulkin na soji, Janar wato Intam, ya bayyana wato Ilidio Bera wato Biyara Te wanda ya riƙe muƙamin ministan kuɗi a gwamnatin Embalo a matsayin Prime Minister. Shi ma kowa wato shi ma shugaban ƙasar dai wanda sojoji suka naɗa ya tafiyar da gwamnatin riƙon ƙwarya na tsawon shekara guda, ana masa kallon wani na kusa da hamɓararren shugaban ƙasar. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ci ciki juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Gini, yana mai bayyana shi a matsayin karantse ga dimokuraɗiyyar duniya. Daga ƙasar Congo kuwa, aƙalla mutane 20 ne suka mutu, wasu da dama suka ɓace bayan da wani kwale-kwale ya kife a arewa maso yammacin ƙasar. Jirgin ruwan wanda ya kife dai a tafkin Mai Ndombe a ranar Alhamis yana ɗauke da fasinjoji a yayin da ya wato ya nufi Kinshasa da ke zama babban birnin ƙasar. Kwale-kwalen ya kife ne a tsakanin ƙauyukan Bobeni da Lokebe a misalin ƙarfe 8 na daren ranar ƙasar. Wannan hadarin jirgin ruwan da ya hada da wani sabon shugaban majami'ar Katolika. Ko da ya zuwa wannan lokacin gwamnatin ƙasar ba ta fitar da adadin waɗanda suka mutu a hukumance ba. Da yake bayyana ko kuma takaicinsa a gidan talabijin na ƙasar, gwamnan lardin wato Mai Ndombe Kabeni Nkoso ya buƙaci mazauna yankin dai da su kwantar da hankalinsu a daidai lokacin da ya bayyana cewa gwamnati na dakon zaman cikakkun bayanai daga hukumomi da kuma ƙungiyoyin da aka tura wurin domin tantance adadin mutanen da suka mutu da kuma adadin waɗanda suka tsira da rayuwarsu. Kwamitin hukumar yaƙi da yaɗuwar makamin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci Iran da ta bayyana yawan makamin nukiliyar da take da shi. Wannan dai na zuwa ne dai bayan da kwamitin ya amince da wani ƙuduri da zai tilasta wa Iran ta bayyana musu yawan makamin nukiliyar ta tare da kuma bayar da damar ziyartar tashoshinta na nukiliya, ciki har da waɗanda aka kai wa hari lokacin da aka samu takaddama tsakaninta da ƙasar Isra'ila a watan Yuni. A cewar sabon ƙudurin dai na ƙasashe 19 da suka yi na'am da shi, ya zama wajibi Tehran ta bada kai bori ya hauta hanyar sallamawa da wasu bayanai gamsassu da kuma baiwa ƙwararrun jami'an na ƙungiyar damar shiga wuraren da take gudanar da shirinta na bunƙasa makamashin nukiliya. Sai dai kuma ƙasashen China da Rasha dai sun nuna fargaba kan abubuwan da ka iya biyo baya inda aka samar ko kuma idan aka samar da sabon ƙudurin, wanda suka bayyana cewa dai ka iya wato Iran ka iya sanya Iran ta bijirewa wannan buƙata, duba da takun sakar da ta fuskanta a baya-bayan nan a tsakanin hukumar da kuma wato fadar mulkin ta Tehran. To daga yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, aƙalla masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam guda huɗu ne da suka jikkata sakamakon wani harin da dakarun Isra'ila suka kai musu har cikin gida a yankin Bedum da ke kusa da wato birnin Jericho a yamma da kogin Jordan. Rahotanni sun bayyana cewa dai sojojin Isra'ila sun kuma kwashe mallakin masu fafutukar, ciki har da takardar izinin tafiye-tafiye na ƙasa da ƙasa da kuma wayoyin hannu da dai sauran muhimman abubuwa. Rahotanni sun ƙara da cewa dai tun da fari sojojin na Isra'ila sun kaddamar da jerin harare cikin dare a yamma da kogin Jordan, inda suka kama Falasɗinawa da dama. Sai dai kuma rahotannin sun bayyana cewa daga baya an sako wasu daga cikinsu bayan amsa tambayoyi da aka yi musu. Ministan harkokin tsaron ƙasar Pakistan Khawaja Asif ya buƙaci Isra'ila da ta fito fili ta yi bayani game da inda aka kwana akan maganar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakaninta da mayaƙan Hamas. A wani wato sako da ministan ya fitar a ya bayyana cewa, a cewar wato ministan harkokin tsaron Pakistan ɗin Khawaja Asif, ya buƙaci ƙasashen musulmai na duniya da ke goyon bayan yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu da su bayyana matsayarsu game da wannan yarjejeniyar zaman lafiyan. Kalaman nasa na zuwa ne dai a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da zafafa hare-harenta a wasu yankunan Gaza, duk da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi ta tsawon lokaci. Haka zalika ya ci gaba da cewa dai yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a baya-bayan nan ita ce wadda ƙasar Masar ta shiga tsakani, amma kuma duk da haka Isra'ila na ci gaba da kai hare-harenta a Gaza, abin da yake bayyana shi a matsayin keta dokokin ƙasa da ƙasa da kuma karya dokokin yaƙi na duniya. Al'ummar Hong Kong sun fito kan titunan biranen ƙasar domin nuna jimami da kuma girmamawa ga mutane 128 da suka mutu a ɗaya daga cikin ibtila'in gobara mafi muni da aka taɓa fuskanta a birnin.
Dimbin jama'a dai daga sassan ƙasar ne dai suka hallara a wani dandali na kusa da baya wato benayen Hong Kong, wanda suka shafe dai tsawon sa'o'i 40 suna ci da wuta, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane tare da jikkata wasu da dama, baya ga kuma lalata dukiyoyi masu ɗumbin yawa. Jagoran birnin na Hong Kong John Lee wato da kuma manyan gwamnotinsa sun yi tsayuwar dai shiru na mintuna 3 da misalin ƙarfe 8 na safe a wajen shelikwatar gwamnatin, inda aka yi wato ƙasa da ƙasa ko kuma aka yi ƙasa da ƙasa da tutocin China da na Hong Kong domin nuna alhinin ibtila'in. A yayin zaman wannan dai makokin ne dai da aka soke ko kuma aka dakatar da dukkanin wasu bukukuwa da aka tsara yi. Haka kuma jami'an gwamnati za su rage fita bainar jama'a waɗanda suka tsara yi, musamman ma idan ba wasu muhimman batutuwa ba ne. To daga fagen wasanni kuwa bar mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin wainar da ake toyawa a wannan ɓangare.
Daga fagen na wasanni, idan muka fara da gasar zakarin nahiyar Afirka mai daraja ta farko, biyo bayan rashin nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United ta yi a ziyarar da ta kai wa Pyramids. A jiya ma ƙungiyar rashin nasara ta ƙara yi bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RS Berkane ta doke ta da ci 2-1 har gida. A nan kuma ɗan wasan jihar Kano Ahmad Gali na ci gaba da haskawa a ƙungiyarsa ta Sigma da ke can ƙasar Czech Republic. Daga nahiyar Turai kuwa, rahotanni sun bayyana cewa Xabi Alonso ya gana da jagoran 'yan wasa captain wato Valverde da kuma matashin ɗan wasan gaban ƙungiyar Vinicius Junior. Rahotannin sun ƙara da cewa yanzu haka dai an fara samun daidaito tsakanin mai horaswan da kuma ɗan wasan. A wani labarin kuma, Newcastle na shirye-shirye wajen ganin sun ɗauko ɗan wasa Raphinha a kakar wasa mai zuwa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Lionel Messi da ƙungiyarsa ta Inter Miami sun lashe gasar MLS Cup a jiya bayan da ƙungiyar ta samu nasara da ci 5-1. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To madalla, da wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka ci tun da fari. Da fari dai kun ji cewar ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya na ta ce har yanzu akwai sauran na akaba dangane da yajin aikin da ta janye. Labarta muku cewar masu ruwa da tsaki dai sun fara kokawa dangane da makomar karatun yara ɗalibai a Najeriya biyo bayan yawaitar hare-haren 'yan ta'adda. Daga ƙasashen ƙetare kuwa kun ji cewar akalla mutane 20 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka ɓace bayan da wani kwale-kwale ya kife a arewa maso yammacin Congo. Haka kuma kun ji cewar ministan harkokin tsaron ƙasar Pakistan ya buƙaci Isra'ila da ta fito fili ta yi wa duniya bayani game da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakaninta da mayaƙan Hamas. Iyakacin abin da ya sauka kenan, sunana Ali Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya.